25, wa hiya qawluhu ta'ala. Eh? Ban ji ba? Kai. To an yi isti'aza ta ɗauki. Tunda an yi alhamdu, an yi bismillahi, ayya du'ayin fawqa hadha. Ya fi da insha Allah. Ga shi nan a sama a rubuce. Za a faɗa in za a tashi. An riga an shiga ba dawowa baya. Jirgin sama ya tashi. Waye rirriƙe sa bel kawai. Aka faɗo. Wa man lam yastati' minkum tawlan. Wannan aya, wa man lam yastati' minkum tawlan, tawlan din akwai naharu. Ikhtalafa fi tahdidi ma'ana tawl. Malamai sun yi saɓani wajen tantance fassarar tawl. Wa arjahul aqwali annahu si'atul mal. Kaga wanda bai samu wadatan dukiya ba kenan ko. Wa man lam yastati minkum tawlan, wanda bai samu yalwar dukiya ba, to ga abin da ya kamata. Saboda kanan wannan fassara a fassara taulu wadata. Wa alaihi, to in dai akan wannan ne, ai ko za ka samu fala yubahu nikahul amati. Kwata-kwata auren kuyanga bai halatta ba. Illa bi shartaini, sai da sharuɗa guda biyu. Adamu si'ati fil mali. Rashin yalwan dukiyan da mutum zai auri ya. To sai ya kare a baiwa. Na biyu, wa khawful anati, tsoron zina. Da dai zina wanda ‘ya'yan su zama bayi. Illa bijtima'ihima, ɗaya ba zai isa mutum ya auri baiwa ba sai sun haɗu biyu. Na farko, rashin ɗauro, rashin wadata. Na biyu, tsoron zina. To wannan idan suka haɗu, ga babu, ga mutum yana tsoro, to yana iya auren baiwa. Wa man kanat tatahu hurra, duk wacce ta kasance ainihin tatahu hurra, akwai ya ƙarƙashin, wa man kanat hurratun kenan tatahu, duk wanda ya take ƙarƙashinsa, waton yana aure da ya, amma ya ga ‘yan nan ba ta ishe shi ba, kuma bai da dukiyar da zai auro wata ‘yar. Wannan la ya juzu an yankiha alaiha ama, baya halatta ya auro mata kuyanga, ainihin su yi kishi da ita. Musulunci ya duba hakkin kowa. To da darajanta ta wuce ta yi kishi da baiwa, imma dai ya haƙura, wa imma wa imma. Li'anna al-hurrata tadfa'u la'anata anhu, saboda ya za ta kawar masa da zina. Ai ta ishe shi, ya yi maneji, wani ma babu kwata-kwata. Wa hukiya al-ijma'u ala anna man kana lahu ama la yahillu lahu an yatazawwajaha bal yata'uha bi milki al-yamin. An hakaito ijma'i ala anna man kana lahu ama, duk wanda ke da baiwa tashi, la yahillu lahu an yatazawwajaha, bai dace ya aure ta ba, bal yata'uha, ya ci gaba da zama da ita da tarawa da ita bi milkil yamin, a matsayin baiwa. Wa zalika li ta'arudi haqqil mulki. An yi karo ga hakkin mallaka ga hakkin aure. Hakkin mallaka ya wadatar daga hakkin aure ma'a hakkin sautiyya. Dole ba za a ce bai wasa ba matarsa, a sai dai to iyanta ta.
Kaga in ‘yan tata ta samu ta ce ba ta ma son shi. Daga babu magana ce a ma ya haƙura, baiwa ce ga ta nan tare da shi, in ta aihu ta zama ummu walad. Wa idza a'taqaha fa asbahat hurratan, idan ya ‘yanta ta yau ta wayi gari ya ce, falahu hina idhi an yatazawwajaha, kaga bi sadaqiha wa komai wa komai laha. To wannan kenan. Kaga wannan an duba musulunci ya ba wa mata da bayi haƙƙoƙinsu. Yanzu sai mu koma inda muka taso, biyar mun wadatu. Faqad tadammanat bayanu rahmatillahi, ayan ta 25 ta tattaro ainihin lamunin, ta tattaro bayanin rahmar Allah ta'ala bi ibadihi المؤمنين إذ رخص liman lam yastati nikah al-hara'iri, saboda yayi rangwamen wa wanda baya da yadda zai yi auri ƴaƴaye mata, ga yana tsoron zina, liqillati zati yadihi, saboda ƙarancin abun da ke hannunsa, ma'a khawfihi la'anata alladhi huwa darar, wanda shine cutuwa, fi dinihi bisina aw fi badanihi bi iqamati al-haddi, ko yana jin tsoron jikinsa da wajen ainihin ya tsayar masa da haddi. In ma ina jin tsoron Allah ko ina jin tsoron rayuwarsa ma alaihi, me yake da suna, bi iqamatil haddi alaihi, rukhisa lahu, sai ka sauƙaƙa masa an yatazawwaja al-mamluka, ya auri baiwa. Wannan fa ba fa tashi ba, a'a, baiwa ce a anguwa, baiwar Alhaji wane ko baiwar malam wane ko baiwar wane, sai je ya nemi baiwar a hannun wannan mai baiwar, shi kuma ya aura masa ita. Hada-hada da ayyuka duka tana yi a gidan wannan attajiri, sannan da daddare ta je can su kwana, da safe ta dawo. Ko? Eh, kuna mamaki yanzu kusan matan wasu mai raba su da bautan. Da ma baiwa kasan kake aure da ita. Za ta je ta wani gidan hajiya wance ta yi aiki a can, da daddare ta zo ko kwana. Ko? To in baiwar ma me take yi? Eh? Shi ma haka ne. Za ta je ta wuni ta yi aiki a gidan alhaji ko gidan hajiya. A matsayin shi mai gidanta ne, daga nan ta zo da daddare su kwana. Ita ma wannan kana auro ta kuma ta tafi tana aiki a gidan hajiya wance. Aiki na da ƙa'ida, za a fara ƙarfe 7, kila a tashi ƙarfe 5. To ai gidan alhaji ma mai bai ma ta kai an taso ta. Akwai bambanci, bambanci ‘ya'yanka yanzu ‘ya'ya ne, amma a wancan ‘ya'yan nashi ne. Yana da dama ma hakkinsa ne ya ɗiba ya sayar da su in suka taru. Sai ɗiba ya sayar da su, amma ya fi zina. Ya fi zina. Akwai ɗan bambanci. Amma dai bambancin kaɗan ne kaɗan. Kuma wannan in ta yi aiki sai dai fa. Idan suka je suka yi aiki, kuɗin namijin ne? Eh, ba dama kai magana. Mai magana sai na musamman. Mace ta je ta yi aiki a gidan alhaji wane ko ta yi aiki a gidan hajiya wance, albashin da ake bata 3,000 nan na waye? Eh? Ba namijin ne ba? Nata ne. Kai ka samu kai magana, amma yara yara ba.